Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, masu kallon mu da masu sauraron, barkamu da sake saurara da ku a cikin sabon shirin Learning English wanda muke a tashar tamu albarka, Arewa ta Mace TV. Kamar da kuka sani, suna Ibrahim Sale kuma nake gabatar da wannan shiri. Idan ba za ku manta ba, kamar da muke muku bayani, a mutane suke buƙatar joining din online classes ɗinmu, akwai link below wannan video ɗin nan, mai ana kasan wannan video ɗin nan. Idan ka duba karkashi za ga akwai link da wannan link din ka danna shi zai kai ka zuwa ga cikin group din da nan za a ma bayanin a yanda ake gudanar da ainihin wato online classes din, insha Allah ta'ala. So idan ba za ku manta, masu kallon da masu sauraron mu, mun tsaya akan darasi na 26 inda muka yi bayani akan have, muka yi bayani akan had, and kuma muka ce insha Allah ta'ala in our next zango, in our next class, za mu yi magana akan had, sorry, za mu yi magana akan has. Yes, so zango na 27. All right, so in our previous class we talked about have, and then we talked about had, and then we talked about has. And then has, and then we talk about it and how you're going to use it in a sentence. Yadda za ka amfani da shi a cikin sentence. So for example, we said have, you use have a lokacin da kike son ka alakanta mutum da aiki, ko mutum da mutum, ko mutum da wani abu mara rai. Amma a kasancewar a wannan lokacin na abu guda biyu, it's either wanda ake son a alakanta shi da wannan mutumin nan, to ya kasance cewa wannan mutumin nan na mallakan wannan mutumin nan a wannan lokacin. That's number one, idan mutum ne kenan, ko kuma in ce idan object ne ko subject. Idan kuma aiki ne, ma'ana aikatau, kana son ka alakanta mutum da wannan aikin nan a wannan lokacin, ko kuma mutum na son ya alakanta kansa da wannan aikin a wannan lokacin, zai amfani da ainihin kalmar have. A yayin da kuma kake son ka alakanta mutum da abu wanda a lokacin da kike magana da shi ko kuma a lokacin da shi yake jawabi ba shi da wannan abun, to za ka amfani da kalmar had. And haka zalik idan kana son ka alakanta mutum da aiki wanda a da ya yi aikin a baya ya gama, to za ka alakanta mutum ne da had. So we have two things there, inda muka ce akwai object, kana son ka alakanta mutum da object or subject, ko kuma kana son ka alakanta mutum da action. Aha. Inda na ce object na nufin abu mara rai, kuma subject na nufin abu mai rai, amma abu ne wanda yake 'ya'yan tsirrai, that's plant, or humans and animals. That's za ka aje shi na za ka aje wannan a ɓangaren mai subject. And then abubuwan da ba su da rai, for example kamar marker, pen, clothes, shoes, buses, cars, tables, desks and a lot of them, su kuma wannan zaka saka su ne a matsayin abubuwan da ba su da rai a matsayin object. Okay, and then now we talk about has. When you say has, normally when you're trying to use a has, ana amfani da has ne only idan kana son ka yi amfani da pronoun ɗin da ke of a singular form. For example, pronoun ɗin da ba kanka ba ne, alright, pronoun ɗin da ba kanka ba ne, because like this is okay, this is how it is. Number one, the pronouns are, for example, we have I, we have I on the of you, I, we have he, we have she, we have they, right? We have we, all right? So these are the ones that we're going to talk about. So we have I, he, she, they, and we. So wanne daga cikin wannan pronouns, which pronouns is more suitable to use this word with? Za mu yi maganar sa anan. So this, you don't say I has, I has. It's wrong. It's wrong, totally wrong. But you can say I have, good. I had, good. And you can say he have, he had, he has. It's all right and it's all correct. He have, good. He had, good. And he has, good. And then this one you can say she have, she have, it's correct. She had, correct. She has, yeah, she has, correct. They have, have is correct. They had is correct. They had, the has is wrong. We have, It's correct. We had is correct, but we has is wrong. Okay, so now she have a book, he have a book, she have a book. It can all work. Duka daidai ne. She had a book, she had a book, he had a book, she had a book. It's all right. He has and she has, it's all right. Duka all ɗaya ne. Amma kuma idan kana son ka amfani da pronoun akan mutum, kuma wannan pronoun ɗin ana magana akan ainihin wato present, or let me say present participle, in a present participle tense, an fi son ka yi amfani da has, because she has yakan kori wannan have ɗin nan guda biyu. So native speakers, they prefer to use has, but amma it's quite all right and fine if you use have, I have. But amma when you use has, he has, she has, so it's much more appropriate. It depends on where exactly or how exactly you're trying to use your words. Ya danganta a yanayi da kuma a wani lokaci kike son ka amfani da words ɗinka. But mind you, kamar da na faɗa, it's normal to use he have, she have. It's normal. It all depends on a wani yanayi ne kike son ka yi magana, ko kuma magana da kike son ka faɗi, wani sa'o kike son ka isar. But amma preferably, inda ake amfani da have, an fi son mutum ya amfani da has, has a ɓangaren waɗannan pronouns ɗin nan guda biyu, he and she. Ina fatan an fahimci wannan abu. So ba a amfani da has akan there, ba a amfani da has akan we, ba a amfani da has akan I. Waɗannan pronouns nan ba a amfani da has. So when you start using has on these pronouns, it means you're committing a very huge blunder in English language, and that is wrong. So you use has, again, I'll repeat myself again, you use has when you're trying, idan kana son ka alakanta kanka, sorry, afwan, idan kana son ka alakanta wani namiji da abu ko kuma mutum ko kuma aiki. You use has again idan kana son ka alakanta mace da abu ko wani ko kuma wani aiki. I hope we all understand this. It's a little bit confusing, but mu gane. Have yakan je akan kowanne. I have, he have, she have, they have, we have. Had na zuwa akan kowanne. I had, he had, she had, they had, we had. And has yakan je ne kawai iya guda uku. It doesn't go with I has. It's wrong. It doesn't go with there has. It's wrong. It doesn't go with we has. It's wrong. It only goes with he has da kuma she has. She has been coming. She has. He has. You understand? Good. So za mu tsaya akan nan gurin, zan ƙara maimaita shi. Have, had da kuma has. Wannan have ɗin nan, you can use I, you can use he, you can use she, you can use we, you can use they. And the same thing too applies to this, this, sorry, this, this, and this. Duka za ka yi amfani da su akan nan. Shi kuma shi wannan, iya wanda yake amfani da wannan has ɗin shine kawai he da kuma she. That's it. Kamar yadda muku bayani a nan gurin. It's only he and she shine kaɗai yake aiki da has and has. Mun gane? Mun gane? Okay, fine. So ga mutanen da ba su gane ba, kada ku jinkirta, kuma in ce kada ku, don't waste your time without asking questions on the comment section. If you have a problem, idan kana da tambaya, you go down, you drop a question, za mu duba question din and kuma za mu baka answer. And again, bayan nan kuma muna da buƙatar ya zama da cewa masu kallon mu da masu sauraron mu, ku riƙa ƙoƙarin rubuta problems da kuke facing, matsalolin da kuke facing a ɓangaren Turanci, yadda mu za mu riƙa ƙoƙarin ya zama da cewa za mu riƙa ƙoƙarin amsa muku tambayoyinku, da kuma muna ƙoƙarin muna yin darasi akan matsalolin da kuke fama da shi specifically, insha Allah ta'ala. Bayan kuma kada ku manta ku danna mana subscribing, ku danna mana liking, kuma ku danna mana ƙararrawar sanarwa, yadda duk lokacin da muka ainihin wato saka sabon video za ku gani, insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.